بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله وكان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna cikin littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi ma ittafaqa alaihi shaykhan na Sheikh Dr. Fuad Abdulbaqi hafizahullah, shafi na 5. Muna cikin muqaddima, ya yi bayani akan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, a cikin ayoyi daban-daban, kama ga alhamdulillahi rabbil alamin, da alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard, da qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan, da alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba, da alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, da alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard, da lahu alhamdu fil ula wal akhirah, wa lahu alhamdu fis samawati wal ard, walillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin, lahu al-mulku wa lahu alhamdu ala kulli shay'in qadir, wa qala alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Aya 10 ya kawo, kowace akwai alhamdu cikinta a cikin Alƙur'ani mai girma. Maimakon ya ware littafin da ce alhamdulillah rabbil alamin, to sai ta kawo ayoyin da Alƙur'ani ya yi magana yadda Allah subhanahu ya faɗi godiya zuwa gare shi, tsakanin shi da kai ne, tsakanin shi da bayi ne, tsakanin bayi wasu wasu, da ni'imomin da Allah ya mana ba su da kirguwa, su ne mu gane ya mana ni'ima ko mu gode. Ko godiya kawai Allah tana buƙatar sake wata godiya. Domin ya yi maka ni'ima ba ka da maka gode, ƙara ma zai, sai ka ƙara godiya. Allah ɗaya haka. To sai yanzu maimakon in an ce alhamdulillah rabbil alamin, sai a ce wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, ko kuma ayi salati ga manzo Allah bayan godiya a cikin kowane littafi ko. To sai yanzu ya ɗauki kuma ayoyin da Allah ya ambaci manzo Allah sun ce Alƙur'ani don ya zama su ne a salatin kuma. Wato littafin yana ɗauke da wasu hikimomi daban-daban wanda shi ne na farko a cikin irin wannan tsarin da aka wallafa a cikin littattafan hadisi. Ba mamaki waɗanda suka gabace shi sun yi iyaka yin su, to wanda ya zo da baya zai samu hikimar na gaba ya ƙara da tashi. Amma duk da haka wanda ya gabata ya yi. Abu Zaid Hariri a cikin muƙamar muƙaddimar da ya yi, ya yi magana cewa akwai muƙamar ta gabata tashi, Muƙamatul Hamzani. Ya ce amma yanzu an ce ya yi wata muƙamar bacin waccan. Ya ce ya za a yi in yi abin da Hamzani ya yi? Ga basira, ga ilimi, ga hikima, ga baiwa iri Allah ya mai. Ya gama yabo ne, ya kwatanta kai ne da wancan. In za a yi tserarra kamar gurgun doki, gurgun jaki ne zai tserarra da ya garma doki. Ya ce wa illa bi zaliku sha'awa tsari. Tun haka da ya ƙare duk waɗannan shahidan, sai ce dole ne ka yadda wanda ya gabace ka ya yi ka. Don hanyar da ya isko Daji ne ya sara rukukin daji, ya kawar da itace, tudu duwatsu, ya bi ka ga hanya ka bi ka wuce. To don ka ɗan gyara ka ciko ka lele a inda ba a fasa hanya ba, kila ba ka san hanya ka bi ba. Za ka duk mai so albarka ya yabi magabata ne. Duk mai so albarka ya bi magabata ne da addu'a ta ƙwarai, da yabo da godiya da jinjina. Amma wanda ya biyo ya gace na gaba su komi ba, su ba wani abu ne ba, to alamun baya samun na baya su sami albarka. Ya ce walau qabla mukaha bakaitu sababatan bisuda shafatu nafsa qabla tanaddumi walakin baka qalbi fa hayyati buka bukaha fa qultu al-fadl li mutaqaddim. Wannan ke da haka in mutum ya ce na gaba su komi ba, sai Allah ya jarabta shi da zamani ne wani na ƙasa gare ya kure shi. Abul Ala al-Ma'arri masanin falsafa ne, bai da ilimin tauhidi, amma masanin lugha ne. Yana da alfahari da cewa Allah ya bashi baiwa ta ilimi na kalmar magana, balaga, fasaha da lugar larabci da hikimomi iri-iri, har yana gani ya kai matsayin da bai tsammanin akwai wani abin da ya wuce wanda an kai wanda ya ga wanda zai yi yanzu. A cikin lamiya take cewa inni wa in kuntu akhira zamanahu la'atin bima lam tasdi hawa'i. Yace ko da yake na zo ƙarshen zamani, sai na zai ke da abin da na farko ba su zo da shi ba. Yana nan Allah guran iyaka ce. Ya shigo cikin birnin Bagadada, sai wani yaro ɗan shekara 13 ya tare shi, ya ce ya anta Abu al-Ma'arri? Ya ce na'am, ajal ma wara'ak. Ya ce anta alqa'il wa inni wa in kuntu al-akhira zamanahu la'atin bima lam taqdi awailu? Wa qala na'am. Ya ce inna al-awaila qad atat bi huruf al-hijaiyya 29, fa'ati bi wahidatin fatakabal 30. Fa huyira fa buhita. Yayi shiru wala bit shafatin wa mada ala sabili. Yaro ya ce mashi kai ne Abul Ala al-Ma'arri? Ya ce eh, am zalika. Ya ce kai ne an ka ce ka ce ko da ka zo ƙarshen zamani sai ka zo da abin da nan gaba ba su taɓa zuwa iri ne ba? Ya ce eh. Ya ce to daga cikin abin da na farko sun ka zo da shi, sun zo da hurufin hijaiya 29, a kan su ne ka rubuta waƙoƙinka da bayananka da maganganunka cikin harufan nan. To yanzu ka zo mana da guda ya cika 30. Wallahi ya kasa cewa ƙara. Ya yi shiru, ya buɗe ya tiyata. Sai da aka shekara cif yana ce yana tunanin abin da zai ba da amsa, bai samu amsa ba. Sai dawo garin daidai inda aka tsaye da shi, sai tambayi mutane, ina yaron da mun ka ci mu'awara shi bara? Sun ka ci ai Allah ya bincika ya rasu. Ci haba, kamar Allah kashe shi. Ya ce ya huta bai huta. Allah ya kashe shi, bai sadauka zunubin aljanna yi. Allah ya hutar da mutane da yaron nan ya ga ta bala'i kas gaba ki bai. Eh, bai san cewa Allah ne ya samar ilhami duk ya turke shi ba, so da ya alfahari. In kai alfahari yanzu a kirkiro wani abin da kirkiro shi. Shi ma wanda zai magana bai san zai to sai kai alfahari a mai ilhami ya yi mata bai da baka amsa. Don haka da kada wanda ya zo daga baya ya ne na gaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yi magana game da uwaye. Mi an matsayin su game da ƴaƴansu? Su an gaba ko kai an baya. Kuna tsammanin cikin ƴaƴa ba a samu wani sun kai uwaye daraja da ilimi da mulki da dukiya da ake ƙwarai, bal an samu ɗiya annabawa uwaye ma ba ko musulmi ba ne, kafirai. Amma Allah madaukakin sarki ya karanta da mu tarihin annabawa da girman uwaye. Da Allah ya ce wala taqul lahum uffin wala tanharhuma, ba a ce sai in musulmi ba ne, amma in kafirai ne kamar tsawa kamar ka su ba. Wa in kana kafirai ko kafirai ne, wannan mu'amala ta girmamawa an ce kai domin su aka ka zo duniya ta hannunsu.
Ana ko? La in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Qala salamun alayk. Kaga kai misali ke. Uba na faɗi, in baka ga wannan wa'azin ba, zan jijjihe ka, ka nisance ni, ka ƙaurace min nesa. Ya ce aminci tabbata gare ka gare ni, daga gare ni. Ba za ka samu magana mara kyau ko aiki mai muni zuwa gare ni ba. Ko da ko ya jijjihe shi. Duk su aka malaman da suka gabata suka karanta da kai, yau Allah ya yi mai ilimi, mai basira, mai hikima, mai komi, sun riga ka, sun yi ka. Don duk abin da kai na aiki lada sai an sa cikin mizanin su, su a farko. Da haka alama za ka yi albarka, za ka yi baya mai kyau, kai kana da gaba mai kyau, ka yarda da na gaba gaba gare su, kana ba su girman da Allah ba su, kai kuma sai Allah baka baya mai kyau. Wanda ce bai da gaba, to bai da baya. An bai tsaro ko? To shi kisa a mara ya yi wannan tsari na littafin shi, amma ya yarda wasu da suka yi rubutu gaba ɗaya na irin wasiƙa, kamar yadda aka ambata. Ya ce, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi. Allah madaukakin sarki shine ya aiko manzo nai bil huda da shari'a wa dinil haqq da addinin gaskiya liyuzhirahu ala dini kullihi, duk ya rinjayar da shi dinil haqq din ala dini kullihi bisa ga dukkan addini. Wallazi arsala rasulahu bil huda, huwa ɗin ga lamirun ya'udu ila lafz jalala Allah. Allah huwa shine wannan alladhi ismul mawsul, arsala rasulahu wa ayyadu rasulahu lamir ila huwa ila Allah. Allah shine wannan da ya aiko manzo ne bil huda da shari'a wa dinil haqq da addini na gaskiya. Mal farqu bayna al huda wa dinil haqq? Ya bambanci tsakanin shari'a da addinin gaskiya. Allah ce inna dina inda Allahil Islam. Addini dai a wurin Allah shine musulunci, da shi addinin haqq. Qul inna huda hudallah, ita ko shari'a, shari'a Allah. Sanin ka da addini, kana addinin ba ma ke zo kuma baka shari'a. Subhanallah. Abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala saukar nan, ainihin ahkam na kisas da jinaya a cikin musulunci, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma, duk waɗanda hukunce-hukuncen an saukar da su ne ga musulmi. Shi aka wasu. Musulmi ka shan giya a mai haddi, musulmi ka yi zina a mai haddi, musulmi ka yi sata a mai haddi. Waɗanda duk musulmi aka sauka musu. Musulmi wani addini ne ya kai? Wani addini a addinin gaskiya? Musulunci. Amma ga shi bai bi shari'a ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ga shi aiki hannu. Shi abin da shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ba da gudunmuwa don gina al'umma. Sai shi kuma wanga ya zo na rushe al'umma. Kuna tura gaba yana jawa baya. Kuna gini yana rushewa, shi ne ɓarawo. Ko an ce je bida. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi da inganta. Ɗayan ku ya samu igiya ya je ya ɗau ice ya aza ga wuya ne. Ya zo ya sai da shi ya kare fuska ta daga roƙon wani, ya iya je yana roƙon mutane ko su ba shi wasu ba shi. Sannan ya ce yadul ulya khairu min sufla. Ibn al-Manta'un. Duk sanda za a bayar a karɓa, akwai mai ba, akwai mai karɓa. Manzo Allah ce wanda zai bayar shine hannu mai ɗaukaka. Ya yi wanda za a ba hannu mai ƙasƙanci. Ya ce yadul ulya ita ce mai bayarwa. Yadul sufla ya ce mai karɓa. Kuma ka ji wani abu na hikima ta Allah. Tsare abu yake hissan wa ma'ana. Sannan za ka ba haka za ka yi. Sannan za ka asa haka za ka yi. Kai da gani ka san wani a sama mai bayarwa, wani a ƙasa, wani aka ba. To wannan hissan ne gani da idanu wa ma'anan kuma wurin Allah haka.
Shi yasa cikin adabi, ladabi, ƙa'idodin suluki na mu'amala da uwaye da shugabanni. In ka zo za ka ba mahaifanka abu, sai ka haka. Ba bismillah. Sai haka. Ya ɗauka. Hannu ne hayan sama yake kuma shi a sa, amma hayan shi a sama duk ba ka iya ne. Ka ziki ba ciki. Haka idan ka ba malaminka ko shugabanka wani abu, za ka zo ne ka miƙa. Duk in ka miƙa hannunka na ina? Ƙasa. Su kuma da su ƙasa mi hannu su na sama. Ko ka ajiye kusa gare shi, ka tashi. Wannan duk ladabi ne. Kaka zo ka ce wa da shi. Wato hannu ka sauke ya haka ko an sa ko. To mi ka bashi? Anta wa maluka li abika. Duk da kai da duke na ubanka, babanka ta shaɗa. Kai adda dukiya shi ko shi adda kai. Ɗan wa kake? Ɗan babanka. Ni a girman ka da jin daɗin karanta cikin mutane kana takama. Duk an cika ga babanka da an bincika ga baka da baba. Ko ni kuɗin ka dukiya za ta. Kai akwai wanda ya ruwa masu irin babanka. Wallahi wallahi ma ya ka ruwa masu. Ka gode mata ta yi tsaye. Ba a same ka sai ta hanyar halal. Wallahi wannan ni'imar babu wanda ya san sai wanda aka jarabta da ya zo duniya ba ta hanyar aure ba. Wallahi kamar da ake ce asihatu tajun ala ru'usil asha wala yaraha illa al-marda. Lahiya wani kambe ne da a bisa kanun mutanen Allah ba lahiya na daraja da ɗaukaka ba mai gani sai wanda akwai cin su ba su iya tashi. Amma tun da kana tashi kana yi motsa kana hidimominka ba ka ɗauka akwai wata nima ake ciki ba. Saboda mi yanzu ga lahiya kuɗi ka so a ne kawo kaya. Da ka ta ganin wani asibiti ko gida wani rashin lahiya ga ya kwanta ba ya tashi. To sanda za ka juyawa bayan ka gan shi ga zuciya ta yi da za a faɗa mai cewa duk garin ga nashi ne, amma sai in ya samu ya ba da shi gaba ɗai a ba shi lahiya ya koma da kake ta shi ya ta ba matsala. Wallahi an take ta ka samu. Eh? Amma haka lahiya ba kula ko ta nema ba. Wato ne ba kuɗi tana ta tashi. Lahiya. Zero ne ke. A'a wallahi. Har da fasa ne. Ta yi wannan zero. Ana sanin wasu na dawowa. Shi a zero. Kai wallahi har da fasa. Shi yasa da yawa muna samun matsala. Muna da abubuwa ga Allah, Allah Allah yana ba mu amsa da ba mu sani ba. Ka daga hannun ka roƙon Allah ba ka roƙo da mai komai ba. Da ka daga hannunka Allah ban kaza, ban kaza, ban kaza, gaba da sai abin da zai baka. Alhali Allah ko sarki zai ce maka duk abin da ka bida akwai wata ni'ima guda da zai baka duk wata ta yi su kima ba ka gode mata to ko na baka da godiya da kai. Sai baka fara godiya ga Allah akan ni'imar imani ba ka kan su. Nawa ka baya wani a girme kai wani a rashin hankali kai an kai ka musulmi ya ga saka cikin aiki cikin yanyan a ce maka ko wani can tashi ka cin kuɗi ba san Allah ba. Wallahi bayan ganin to ka zo tsakanin musulmi da musulma kai ba ma shiga kai ba cikin an kai ka tsohon ɗan sallah kake tun kana cikin sallah tun kana cikin sallah dan an yi rukuni ana kana cikin ciki idan ka tafi rukuni ko tare ka su da kai tare an yi zama da kai duk an kai ka wani sai ka dace tana gama sallah sai Allah ya kawo kai wani sauƙi kaga amma an yi sallar ƙarshe ka yi waje to duk wannan ba karamar ba ce Allah ne babanka ya yi kana ɗan musulmi an ce sunanka Muhammad ko Ibrahim ko Isa ko Isa ko Musa ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Talha ko Zubair. Ka tashi da rayuwa baka ma san kayan shi kai. Shi yasa ma wasu ka ɗauka addini kamar al'ada saboda bai san wahalar shiga ce ba. Eh, an ce wani saboda ya ɗauka ma kamar duk abin da yake musulunci ne. Wanda tushe aka kai shi asibiti bai lahiya. Aka auna shi aka kawo ya kawo tsari ne ya kawo min aka ɗibi jini ne ashe da abin da ya kama shi bai sani ba. Saboda yana yawan tashi cikin dare ya tsari da yawa kuma sai ta ce kisa da yawan shan ruwa. Da aka gama ausa wani cikin babu an gano shi lahiya. Za ka sha magani amma akwai abin da ba ka ci. Za ka bar cin duk abin da sha hatsi Dawa da sauransu. Amma za ka ci wake da ganye da sauransu da ciwon, alhamdulillah, in ka ci gaba da wani ƙa'idodin, matakin rashin lafiya ta ka na diabetes ɗin kai wani yana iya koma normal in kana motsa jiki da sauransu. To duk ya yarda da maganin da aka ce, kuma sai zuwa maka ka ji wani abu, ina ɗan musulmi ce mace haci. Ko ina ɗan musulmi, kai ba ka ɗauki haci ba ka bar ɓangaren addini ne. Ina ɗan musulmi, ina musulmi a ce ban ci haci. Kaga saboda tashi cikin musuluncin har ma ɗaukaka kai duk abin da a cikin addini. Kamar sutura mu suka ɗaukar addini ce. Abincin da muka ci ɗaukar addini. To wannan bai yana cikin ni'imar da Allah ya yi ma. Saboda baka san rashin musulunci ba, shi ne ka sani. Kaji na ɗaya, na biyu, Allah ya baka ilimin sanin Allah. Tashi ka yi fatiha, ka yi sallah, ka karanta Fatiha da surori, ka yi rukuni, ka yi sujuda, ka ɗauki Qur'ani ka buɗa kana karantawa, kana yin maganar Allah. To ka faɗa mana abin da kake so duniya a baka shi, wanda baka samu ba, a an shiga ilimin da aka gare ka na addini ko ba sa ba. Kana da ashe abin da kake roƙo an baka wanda yake wani ba. Bayan wannan, lahiyar da Allah baka, cikin gabanka kana idanu guda biyu, kunnuwa biyu, hannuwa biyu, komai naka balance. To wanda kake so a ansa a baka kuɗi. To wannan can bai da kuɗi kuma bai da su. Lahimi. Kai ba kai da aishi mai idanu, a ba ka kuɗi sai ka lalaba. A ga kuna da. To wannan can bai da kuɗi kuma ba ya sai ka maka ta. Ki ne kai. Ku ji wannan. A dawo ga lahiyar jiki Allah ya ba. Nawa kake tunanin a baka ko ba kwanci sai an tura ma ruwa an ƙara wa jini. To wannan can a tura mai ruwa ƙara jini kuma sai an yi bara an masallaci a sauran kuɗin a sai magani. Muna nan ya yarda Allah da kawai jiki alhamdulillah, jiki alhamdulillah. Ga kana yawo kana guduwa mace alhamdulillah. Ta ce gaskiya ne ya zafi wallahi. A abin da zafi kana da yawo wallahi. Ya zo ko ta bai kuma zafi. Eh, daga komi komi ma za a yi kawo ta. Ba ka so haka ko? Allah shi da to don haka su mutu ya tuna godiyar da ya fara diba ni'imar da Allah ya yi mai sannan ya fi ƙari. Ya gode ma ni'imar Allah. Fatiha Allah ta'ala ya tsara sai ka fara ce alhamdulillah rabbil alamin, ka gode ma Allah. Ar-Rahman ar-Rahim, ka yabi Allah. Maliki yawmiddin, ka girmama Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka yi alƙawarin bauta ma Allah tauhidi da ikhlas. Sannan duk ka ga suka ihdinas siratal mustaqim. Ka fara addu'a. Ku duba wannan hikimomi. Hadisi ya tabbata wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin kudusi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi. Na raba sallah tsakanina da bawa. Idza qala abdu alhamdulillahi rabbil alamin, yaqulu Allah azza wa jalla hamadani abdi. Wa idza qala abdu arrahman arrahim, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala asna alayya abdi. Wa idza qala abdu maliki yawmiddin, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala abin majidani majidani abdi. Wa hadha kulluhu li. Wa idza qala abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hadha bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'ala. Fa idza qala ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, hadha kulluhu li abdi wa li abdi ma sa'ala. Ku dibi wannan hikima, in bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sanda zai sallah, Allah an ce as-salatu munajatu wal musalli yunaji rabbahu. Ai da bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce bawa na ya gode. In bawa ya ce arrahmanir rahim, Allah zai ce bawa na ya yabe ni sunayena. In bawa ya ce maliki yawmiddin, Allah zai ce bawa na ya girmama ni, waɗanda sifofi na ne. Da bawa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah zai ce to wannan tsakanin da bawa na ne. Ya alƙawarin zai bauta mai, zai bauta mana ni kadai, ya nemi taimako ni kadai, ni kuma na alƙawarin zan ba shi duk abin da ya nema. Da bawa ya fara ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala hadha kulluhu li abdi wal abdi ma sa'ala. Wadanda duk bukatocin bawa na ne ya roƙa, kuma duk abin da ya roƙa na bashi. Wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito, wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihi salam ya zo ya kawo mai sako, yana zanta da shi, Sai manzo Allah ya ji wata ƙara daga sama. Sai Jibril alaihi salam ya ce, ya Rasulullah, wannan wata ƙofa ce cikin sama an ka buɗe, ba ta buɗe ta ba sai yau. Turai da Allah ya ci sama. Sannan sai aka buɗe ƙofar. Kuma wani mala'ika ne ya sauko, bai taɓa sauko bisa bayan ƙasa ba sai yau. Ya zo tare da ni mu kawo maka Fatiha da ƙarshen suratul Baqara. Amara Rasulu zuwa ƙarshe. Sannan ce Allah ya alƙawarin duk abin da al'umma sun ka ambata cikin wannan Allah ya ba su. Duk abin da ka karanta cikin Fatiha, kamar da an cikin hadisi an tabbatar ma. Sannan cikin suratul har suratul Baqara, amara rasulu ma uzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun zuwa ƙarshe, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Duk Allah zai ci a baka. Da haka hadisi ya tabbata cewa wanda ma ya samu rauni ga dare ya kasa shi ya kiyamu da ya saba in yana ɗaura ko bisa gado ne yake kwance ya karanta amar rasulu zuwa ƙarshe kamata sai san mai ga kiyamu da ba. Duk wannan suna cikin ganin girman Allah da bai wanda ya yi gida da godiya gare shi don mu samu aiki. To sai aka ce abin malam ya kawo wannan aya a matsayin wato salati ga manzo Allah, ya fara ambaton cewa Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi. Nan muna akan dinil haqq da kuma huda. Mun gane shari'a ko? Cikin masu addini ana samun shari'a. Kuma kullum muna roƙon Allah shirya da mu, don shari'a ba ta isa, kullum a ta yi a ta yi a akai Darussalam, gidan aminci shi kenan, amincin da babu tsoro baya gare, arzikin da babu talauci baya gare, ɗaukakar da babu ƙasƙanci baya gare ta, lahiyar da babu ciwo baya, rayuwar da babu mutuwa, shi ke lahum Darussalam inda rabbihim huwa waliyyu Allah awwaliyu Allah waliyyu amru Allah shi awwali ko bi kasu ya baka anta maulana fansur al-qawmi kafirin. Daga nan da shi ne lahum ma yasha'una inda na musu ko mi suka so an ba su, duk abin suka so karo musu. Wannan shine ba mu bari addu'a sai mun kai cikin aljanna. To kuma yan kai cikin aljanna ba a barin godiya kuma. Alhamdulillah alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla hadana Allah. Kaga ni da haka aka ce al'umma manzo Allah hamadun, masu godiya cikin kowane al'amari. Eh, ka taɓa jin wani an ga ce wani ya Allah ake ciki ya ce da gode ba saboda Allah musulmi? Eh, ka san dalili? Wato ba wai tsanani abin ce ba, rashin lafiya ce ko wani damuwa ce samu kai ne. In ka ji ya ce alhamdulillah, na farko zaman shi musulmi ya yi daga Allah mu aiki, godiya ce ga Allah. Yadda da Allah daga Allah kuma san ba sa ce ba, Allah ya mai dun yana so ne ba mai yaki ne ba, don Allah ya bari haka sai ba shi tsaro, godiya ce ga Allah. Sannan wata musiba a ko ta hita ba a jarabta da ita ba ka tsaya bakin nan sai ya gode. An bai da ko da shi sa idan al'umma ba su fahimci ni'imomin da Allah kai musu ba, kuma ya alƙawari ne masu ayi godiya gare ta, to ɗayan biyu ce: ko ka gode ma ni'ima sai tana hannunka, ka yi aiki da Allah ya ce ya riƙe ma ƙara. In kuma kai ne da ba gode ba, sai an sheki ka gano ni'imar shi alheri ne, ka gode sanda babu ta. To Allah tsare mu. Eh, don abin da ke faruwa mai yawa muna da ƙarancin godiya a ƙasarmu ta Najeriya. Idan mun dibe yanayin rayuwa, ko wani mai dibi rayuwa ta tafi na ƙaramin yaro, ai ɗan zan matashi, ɗan saurayi, ya zama gidanci, bakin shekaru ne zai auna ba, sai ya gano don Allah akwai sanda ya taɓa ji yana raye ga ya zanne ya tsara cewa bari dai alhamdulillah ko ya gida. Eh? Wani asabi ne da baya mai shekara 30 ya yi nashi kiyasi, mai shekara 20 ya yi nashi, mai shekara 40 ya yi nashi, mai 50 ya yi, ya nama yan 60 su yi, kowa ya kiyasi cewa a'a, kai ni lokacin 1940 ko 1950 ko 1960 ko 70 ko 80, lalle wannan shekara wallahi ko wani gai sai ce alhamdulillah, bari komai ya gida, muna godiya ga Amma kuma akwai wanda bai taɓa ji bayan shekara ta wuce a ce ashe ma bara da sauƙi ba. Gombara, me an kai godiya ce aka yi ba ta wuce. To Allah ya tsare kuma ka ɗaya godiya ga bara ba ta wuce. Eh, in dai hakan ne to mu ci mu godiya ga wanda akwai. Ni'imar da akwai ga hannu zuwa ƙara mu ni'ima a jami'ar bala'i. In ko ba haka ba, kullum kenan babu ganin ni'ima sai ta wuce. Kukan tsada da kukan canji, yanzu misali ba muna cikin za a canji ba na sabbin kuɗi. Ana cikin tsoro ko duk da ke ayi tsarin da babu wani haufi ne Allah subhanahu zai tsara inda kuɗi ne mai da gwamnati ta tsara. To amma in ka auna an yi canji 85 lokacin da President Buhari na gwamnan su. Lokacin nawa ake sayar da buhun shinkafa? Eh? 30, mu ɗauke shi 50, naira 50. Nawa mashin yake samu? Naira 350, mu ɗauke naira 500. Nawa aka zuwa maka kujera, nawa take haji? Mu ɗauke ta naira 1000. Mu ɗauke ta jikka mai naira 1000. Na sani. Ka gane? Mu ɗauke ta jikka mai naira. To don Allah kai kana da wayon ka san an kai wannan yanayi. Saboda Allah sadda waɗanda musu haka. Godiya aka yi ce akwai ni'ima ko aka ce? Eh? Hotuna. Eh? Ba aka ce. To. Su ya Allah ya da ba su ayyukan da su huta. Baka san maka tana naira 600 ba ko 500. Baka san sabon mashin na naira 500 ba. Baka san buhun shinkafa ya ɗauka na naira 50 ko 30 ko 40 ba. Mota sabuwa 5,000. To in ka auna. Eh, to in ka auna wannan zai ishe ka cewa duk yanayin da kake mutane suna ciki. Kai dai ta gode Allah. Saboda kar ka ɗauka wai yanzu tsanani ake ciki ba a taɓa shiga irin ne ba. Shin can baya nisa aka ci a cikin tsanani yanzu kenan da aka cikin sauƙi ko? Ba suna cikin sauƙi kaji ai budget. Sai ɓangaren zagin shugabanni da la'antar shugabanni da tozarta su da sauransu. Tun da kaga tashi ana zagin shugabanni, ana ɓacin su, ba su iya ba. Har yanzu ɗin ga me ya canza wanda sanadiyar zagin shugabanni mun samu wannan cigaba? Wani alheri mun ka samu don zagin shugabanni mun ka gane sanadiyar mun zage su ne Allah ya mana kaza alheri? Eh? To tun mun zage, mun gwada zagi bai yi ba, mu dawo ga yabo mu gani ko abin zai da addu'a mai kyau. Ya kamata mu canza tun da kai abu shekara 30, 40 ba ka ga canji ba. Mu dawo mu koma ɓangaren yabon shugabanni ga alkhairansu da ya masu uzuri ga kuskurensu da kuma addu'a ta alkhairi ga Allah ya shirya su, Allah su kuma. Wallahi in mun dawo nan ba za mu samu ita. Tun da wanga da na yi da su mun kai ƙarshe. Eh? Kuma Allah su tsara da bin mutane da halayensu. Mun samu shugabanni waɗanda wurin juyin mulki aka kashe su karsa ransu. Daga ciki akwai shugabannin farko na farko, su Tafawa Balewa, su Sardauna, Allah ya kansu. Cikin shugabannin soja akwai Janar Murtala Muhammad, Allah ya kansu. An gane ko? Waɗanda duka an ce an tunkare su da makamai aka kawar da su. Aka musu juyin mulki ko? Ko san dalili? Wayanda suka juyin mulki ba, ganin sun kai ba su iya ba, kuma sun yi zalunci, sun ƙi adalci, ba su yi daidai ba, suna ganin su za su kau da su ne don su kawo abin da ya fi wanda suka yi. To kuma Allah ya ƙyale kuma jarraba ku. Ya san jarraba ku. Domin duk wanda ya aje maka ne komi, aje iyalai ne komi, bai kuma da komi, ko komi na ƙasa ne ne sai kowa ya wadata ji daɗi. A ga duka haka da 'yan ƙasa sun ga akwai wanda ganin ba su iya ba sai sun kawar da su, sun kawar da su. To in ka samu an kawar nan, ka tunan Allah bai jarabta ku abin da za ku gane hikimar su. Duk shugaban da ya iya kai ne tsakanin da Allah ba ku gode ba, iya wuce sai kun bai shi.
Shi ƙa'ida. A kaji ashe kai wannan lokacin da shi kai Allah ya saka mai da aiki. To wannan abin da nake so in jawo hankali. Najeriya mahiya idanun mu suke. Da ƙiya suke. Ba ga goshi su ba. Idanu albasira ba basar ba. Wannan shine basar. To basira ta ganin zuci wanda za a hasashe abubuwa da ta yi. To mahi yau duk mutane idanun mu ga ƙiya suke. Ba mu ganin alheri sai ya wuce. Ba mu ganin ƙoƙarin mutum sai ya wuce. Ba mu ganin uwanne sai ya wuce. Mun koma ɗabi'a ga mata ka cewa kar Allah ka ranar yabo. Eh, wai kai miji an yanka kana iya kai ka. A barin shedi an ƙe maka gaban ka ji daɗi wai sai ka mutu aka mai koki koki. Allah haka Allah ya yi kai kaza kaza ai rashi. Kila wake cikin ta kashe shi. Amma ka ji wani kuma ai rashi ta wala wallahi. To nawa kai? Ta ji wata bugun magana ya can mai gani ya kita mota. Nawa kai? Wallahi. Wato ta san wai gaskiya kana iya kai yanka. Amma a yabe ka tun kana da ka ɗan ji daɗin sanyi. Wai har sun yi da wannan ba ai wai kar Allah ka wannan yabo kaji wai da ka mutu. Zan daga aka abushe ni. To ni a matsayin shugabannin mu ma tsakanin Allah ya mutu. Duk wanda ya ƙara mulki sai an koma an tare wuri ne ana kiwo da shi ana kuma lalle in ya so ya koma sace sai shi ba hotu da shi aka yi. Wannan yana cikin abin da ya kamata mu aka mai zina wallahi. Akwai buƙatar mutum mu cika wannan. Ba wani shugaban da ya ƙare ya koma gida sai an da ana cewa wallahi an shi. Kai ba wani. To da gare mu ne. Da sanda yana mulki idanunmu suna ganin gaba. Za mu ga ƙoƙari ne da ƙoƙari da aikin da yake yi. Mu yabe shi inda ya kirki, mu yi mai nasiha inda ya kuskure, mu yi mai izina da haƙuri inda ya kasa. To ba mu da wannan. Mun yi kowa gajin haƙuri, mun yi kowa rashin godiya. Ga ƙarancin godiya, ga rashin haƙuri a ba mutum uzuri a kai, na mana wata. Eh? Don haka ya kamata mu san me muke yi. Ana karatu, ana wa'azi, ana nasihohi, amma abin da ya muna karanci taujihi. Kakka ce za ka karanta da mutane tarihin shekara dubu, dubu ɗari, ba shi ba ne. Ka yi ka rayu yanzu. Mutanen da kake rayuwa da su yanzu suke. Kuma abin da za a yi yanzu ya amfane su. Ya kamata tarihin abin da ya gabata wani gani kamar ma ga ta ce. Wai kuma ana kaza kai na. Ko ne ce ka san na Allah ne to kai ba. Ah, kai shi dan ne. Abin da wayancan suka so shi ka so aljanna. Ko ba gaba ne. Kuma kila rayuwar sun kai ta hita ka tsanani. Ta hita ka wahala. Yanzu duk wanda ya rayu sanda babu ko keke duniya. Duk inda za ka ko ka hau mashin, ko ka hau ƙafa, ko ka hau jaki, ko doki, ko raƙumi, ka ta inda za ka. Kai guzurin ruwa da abinci, ba waya, ba rediyo, ba talabijin, ba wutar lantarki. Haka ake komi dahir. Rashin lafiya sai da a yi bisa saki a jika, ko wani ganye a daka a sha a murza. Ya yi wannan rayuwar tashi ya je Kano, ya ce Maiduguri, ya yi karatu shekara 30 ko 20. Ya tashi ya je Saudi Arabia, Hijaz, ƙasa, ya yi aiki hajji ya dawo. Ina ɗan uwa daga nan har Neja, har Kamba, har ina zai je har Lagos, ƙasa a yau zumunci a dawo. Kawai gani yanzu kowa ya baka ya buga ma ɗan uwanka. Wani na wata guda bai buga ma ɗan uwa ne wani ba su nesa. Ko a zo a yi sace wani ya gani. A gani yaushe ƙarshen buga ɗan uwanka kai. A gani a sha mamaki. Wannan akwai musiba. Kadiba wani rayuwar sun kai wa. In littafi ne za a ɗauko tawada da alƙalami a heƙa da kara a rinka gawai a wanke tukunya a haɗa a yi tawada a gaba da ƙaro a ɗauko hatu a gyara su, su ne za a zuwa ana rubutu bisa gare su su a takardu. Haka an kai littafin da su makaranta. Sannan in littafin ka kai gare ba ka kuɗin saye za ka je kai tafi da haka samu kuɗin za ka sami takardun da abin da za ka zuwa a ara ma kai kwafi. In kai ko ka samu ƙwararren mai rubutu ka biya shi ya ma kwafi sannan ka samu littafi.
In ka kare a koma haka za a yi, ba sai an ce an kasa suka so ana siya ba su cikin kabe kabe babu su. Ko wani haka so wani zai rubuta mashi ko kai kai kofi da kanka. Eh, to haka sun kai rayuwa su. Amma kai da kana cikin sauƙi, komi cikin sauƙi, amma zuciyar ba a sa mata ƙana'a ba, ba a sa mata dangana ba, an cika ta da buri har wanda bai cika. Wanda ya cika abin to haka. Don haka ya kamata mu dawo mu jarraba yabo, godiya, hankuri da uzuri mu gani. In Allah ya so, ko da shekara 4 mun kaɗi ba, za mu mamaki wallahi. Tunda mun shekaru ta 60 ana ɓaci, ana suka, ana rashin godiya ko, to mu dawo mu gani. Wannan da na ɗauko muku wanda suka gabata, na faɗa muku ne don tarihi ya sanar da mu, karanta mun gani, iyaye su faɗa mana. Sardaunan da aka ta yabo ana duk shekara a yi zaman makokin abu da Bello ya ce, wallahi uwaye mu sun gaya mana, sadin na rai hajji wata ana yi. Akwai hanyar da bai babi. Wasu garuruwan sai extension ya zo titi ya kauce wani kawai don kai bin ajihai. Saboda adawa. To gashi yanzu shekara sai an ce ya bana cika shekara kaza. Ana kukan an rasa shi. Amma da na rayu gode ake. Wannan ya kamata mu fahimta. Allah shi ya. To haka ne. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. Sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Shi kuma nan wurin ya kawo ga ayar a matsayin salati ga manzo Allah da sahab da kuma ainihin neman yadda Allah da sahabbai ne ya gida ne. Kaga wata hikima ne. Sai ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Muhammad manzo Allah. Wallazina ma'ahu, wa'in attare da shi su kuma ashidda'u alal kuffar, suna da tsanani ga kafirai, ba sassabci ga su kafiri. Wato tsananin su ga kafiri ba tsanani ne na zalunci ba, ba su zalunta kowa, amma ne babu sassabci. Kafirin da zai ce bai bari a yi musulunci, zama da hayar su shi ya kare ya dai kayanci ne su ko su yi addinin su lakum dinukum waliya din. Amma ya ce a shi zai yi nashi kayarci, amma musulunci ba a yi, ba a shari'a musulunci, musulma ba ta sa hijabi. To kai na ka ɗiyar na gaba ka wuce su. To kamar nan musulun abin muna musamman na musulun, a wai shi bai yi kuma kai ba kai ba shi ka kai ba. Eh, ga wata jami'a ba a sa hijabi, to aka wuce mi ga hijabi science yake ko sai an ɗaya mai ɗaukar aka samun biology ko chemistry. Kai ba ka su ta ka ta haifar da skill ko ba fa ta yi shi ko in ci gaba ne, in dai ita da sutura karama ta ci gaba, jakka ta yi ci gaba ita ko faɗin ba ta ko ita da bayan ba development ne. Ta ce ci gaba ne shi ne waye ba a sa a bere sa ɗan skill da ke ko. To ga jakka nan ba ta ko da ba ta ko da kaga ta wuce ta. To kaga ashe sai ka bari mu da ka son biyan masu suturta da matan ku a bari su sutura su ba. Turanci ka ko wani abu ba daga tura yake ba. Allah ji kan mai girma kalmar Bauchi Ibrahim Tahir a can ɗan arewa London. Shi har London ne ce karatu ya dawo da rawani yake da riga da alkyabba da komi duk inda yake kan zai ba sallar juma'a wallahi. Amma an zo turanci ta gaban aji jan wata sai ya shi ga duk kusan aka shi kenan. A to jahil gidan turanci ke ba kayan ci wannan ko za su ci ana karɓar ci ana za ka kawo ba take ba. Karatu sai an a gani ko haka su Ahmadu Bello su tafa Balewa har America sun ta yi taron shugaban kasa su wancan shugaban da aka yi su wani ne sun lokacin wani ne ko Kennedy, amma da riga ta da alkyabba ta da rawani ne cikin White House. Kai kana ganin wai wayewa gare ka ka Ingila ko nan ko wani akwai da riƙe ta da coat ba tura ba kike ba ba san ka ba ke, amma ka tare sutura ka wata a da girman ka ya san ka san kanka. Shi ko turanci da baki ake wanda ya kamata mu san ka.
Kuma ka ta hikimar Allah, wani ka ga mani sun shiga jirgi za su ta Ingila. Tun da ya shirya kawai da shi, ya wani sun sa kaftani da komi shi kwanci wallahi shi da kaftan. Sun sa da komi sun an zazzare. Ta akwai iya wani cikin tawagar. Ya ce shi wallahi da kaftani ne zai ci a wallahi. Sai ya gani hana shi ra'ayi. Ashe Allah ya taimake. Ya sa kaftani ne tun ya kulle ya sa hula ta zama ya koye ya zama ne. Wallahi suna zuwa. Ya ce wallahi duk waɗanda record ɗin ba da akilacin ne. Mugun bincike. Har sai ka shiga wuri, a tunanin ko ka zo da abu ko ƙwaya ko abu. Shi wallahi ganin da kaftan daga sai aka ɗan biya ce ko ce. Shi ne kaftan da nake ba. Ka san dalili? Sun yi kusa da kanku. Duk wani mutum da duniya ya san cewa ɗan arewa shi ne gaskiya. In an ga abin da ya sa abu gaskiya to lalacewa. Allah ya sani. Karanta littafin abin da Encyclopedia America wanda Alhaji Ahmad Getso ya taɓa zuwa can America wurin ko abin da na aikin jarida ya ta can ya wurin yana so ya tambaye shi wanga littafin da ya ko littafin girma mene ne? Wani littafin sai an riƙa da kasa za a ɗaukar akwatuna. Sai suka ci wani littafin shi a littafin duniya. Ko wani ka buƙata ko ka so ka sani akwai ciki. Kasan ɗan jarida ce to abu domin Najeriya. Furfur aka yi da Najeriya. To arewacin Najeriya sai aka buɗe sai ga arewa, sai ga jihohi. To ƙabilu aka ce to tribe ne guda uku su a mai girma. Akwai Hausa, akwai Igbo, akwai Yoruba. Sai kawai zo wurin inda aka sa Hausa, sai aka gwada mai kaftani ko tuwo tuwo da mai riga da rawani. Sai aka rubuta to in ka ga Bahaushe irin wannan taguwa da hula, to matashi ne wanda ya isa aure kuma yana da iyali, kuma mutum ne wanda yana da maka yana da irin lura kaza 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 kaza. Sai aka ce amma duk wanda ka ga ya kai ya sa wa gari da irin garawa, to ya kai kima mutum 100. Gida ne ba a rasa mutum 100 da ke ɗaukar musu. Kuma iya yi magana ta tabbata. Bai ƙarya, bai cin amana, bai kunce alƙawari. Ya ce inna lillahi, wallahi ya ce ban san ka ba sai muke can. A shaka ka mutu. Ke ne ne wani cin wannan program. Har abincin da muke ce sai da aka rubuta. Suna cin wani abu cin bara, suna shan, suna cin tuwo, suna bi, suna bi. Kuma yau su musulmi ne. Haka nan ka riƙe ɗabi'a ka al'ada ka in ba sa mashi ba, sha girman ka. Amma don ka watsar da kayanka, ka bi na wani alama kada sai da ka riƙe kanka. A muna godiya ga Allah, an samu ci gaba ɓangaren ilimi a cikin gwamnatin President Buhari, hafizahullah. An da ilimin tarihi. Kowa ya jiya. Duk syllabus ɗin Najeriya an da dawo history. Dore ko wani wasu tarihi sun kashe ilimin tarihi. Amma zuwa wasu tarihi sun mai da shi. Na haka gane. Eh. Wanda ba su da tarihi da suka samu mulki su suka kashe ilimin tarihi. Sun kai ganin dama sun kashe ilimin tarihi. Yanzu kuma masu tarihi sun ka samu dama sun mai da shi. Sannan an yarda yanzu a yi karanta da manyan harsunan guda uku. Hausa, Igbo da Yoruba. To alamar ci gaba ta zo ne Allah su. Don ba ka cewa wai duk da harshen mahaifiyar kawai ka rena shi ka ci gaba. Wala ko ba ka ci. Allah ko ba ka ci. Ha? Ba sa ko inda ci gaba ci ba ma ana da san ba. Yanzu ba labari muke nan ba. In ana yi in aka shi yanzu aka yi ko baya. Ai da dai ko shinkafa haka shi ko yanzu ba. To in daga dawo sai a ce muku yanzu ai yi wancan lokacin da jima. Yanzu ai wancan lokacin alheri. Yanzu ai wannan lokacin ci gaba. Amma da ke hankalin kuma bai kai can sai bukari. Wai wani. Don zan faɗa muku da. An yi sa lokacin gwamnatin President Ibrahim Babangida. Aka kawo wani tsari na tada kuma da tattalin arziki wanda an kawa sa sunan shi taƙaice. Kaya sun kai bala'in tashi. Naira ta samu rauni, dala ta yi ƙarfi, an kai ta kuka. Wajajen 92 zuwa 96 kayan shi President Babangida ya handing over Sharkar. An tambayi wani jami'i cikin manyan gwamnati, masanin tattalin arziki, cewa kun zo kun kawo sa, kun karya naira, kun yi kaza, kun yi kaza, na ce. Sai ce, to ni ba zan kare shugaba na ba in ce mai kuri. Amma na so in tambaye ka, ka ɗauko man daga bakin 80 kaza sadda mun ka zo gwamnati can baya da yanzu zuwa yanzu shekarar mu 8 cikin gwamnati ko 7, da kace naira ta kare, dala ta yi daraja. Can da mashin naira 500 yake ko 400, yanzu ya koma dubu ko uku da ɗari biyar. Can da mota an samu 3,000, 5,000, ta koma 40,000 da sauransu. Da su kai tambaya da kayan gini da kayan hawa da abin hawa da komi. Shin da wancan lokacin da mashin yake 500, mota tana 2,000 ko 3, da yanzu idan ka je taro ga al'umma, yaushe za a yi ganin yawan babura da yawan motoci? Wancan lokaci ko su? Yadda sanda musulunci na naira 5, da yanzu nake naira 30. Masu ginin zamani da masu ginin ƙasa yaushe suka yawa? To, mahi yawa mutane suna magana, ya hankali su bikin sai kare su. Wancan lokacin da aka mana shinkafa da naira 50, mashin na naira 500, Makka tana naira sun yi arha yanzu. Duk wancan lokacin ga kujerin ba mai sayi. Tana jikka biyu ba mai sayi. Ga jiha ga gari alhazai ƙirga su aka yi. Ina akwai alhaji wani can. Kuma in ka shiga suke shanu sai. Don ka sanin Makka wata alhazai ta yi lanci. To za ka iske cewa ga kujerin ba mai sayi. Yanzu ga cikin miliyan kaza kuma ta su ƙare ana gada. To ya kai. Sai an kai taro ga motoci su ga sunan kamar haihuwa su aka yi. Amma miliyoyi su. Can da suna jika 4 garin ga muna ƙirga ko mutane ciki da. Tun saboda sanin motoci ai kaɗan ne da masu su, har da lambobin mutane aka ambaton su, wani da lambar mota ce. Saboda motoci ba su da yawa. Kuma duk ƙasa ka tafi. In ka ce gidajen ƙasa ne, da na bukkoki da na kara da darnuka. To ya ake suturar mutane ga wancan lokacin da yanzu sanda aka yi tsada ya bambanci. Don haka ba tsada an muhimmi ba, ba ta matsala ba, kuɗin sai. Ba arha fa'ida ba, abin da ka sai kayan. Don haka kullum ana auna arzikin mutane da yawan wadatar da aka hannunsu, abin da suka iya yi na rayuwa. In kun diba yanzu abin da kawai da mahi yawa. Mun samu wata tazara ne tsakanin talaka da mai hali, wanda can da babu ta, shi da matsalar da an samu. An san fariqun ba'id, wato bambanci mai tsawo tsakanin mawadata da talakawa. Ga wanga ya aza hannu ne ga ciki na wayo ƙoshi, wanga ya aza hannu ga ciki na wayo yunwa, to shi a matsalar yanzu. Ga wanga bai ko dubu ko naira dubu gida. Ga wanga yana da biliyan 1000 bai san abin zai yi ba. To shi abin da shi. Na ba gani. Eh, yanzu a kuɗin akai na ita hankali. Yanzu a talauci kuma talauci akai da ƙarshe na ciya abinci ba. Can da kuɗin ta ɓaci da abinci mai gidan mutum ɗin ko bayan ya kai ta gara ebo su ne da ne na zuwa da dawa a ci. Daji da ya yi ko mina zuwa ta kai ruwa ka kawo. Ka shiga cikin ruwa ka kawo kifi ka dawa. Ai horta ka jawo bayan gari ka biyo ɗan namun daji ka yanka. Tsuntsaye ka harba su wasu ma ba su kai ka ɗauka a yanki. Yanzu babu su kasa. Kuɗin ba kuwa da su. Wannan shi bambanci aka samu. Sai an yi ajansi tsakanin tazarar masu wadata ta koli da masu talauci na koli, to ya samu da kwabar za a samu sauƙi. Shi yasa Allah ɗauki sarki ya ce ya wa atakum min kulli ma sa'altum. Duk abin da kuka roƙa ya ba ku. Abin da matsalar ba yanzu masu dukiyar da Allah ba dukiya ta ita hankali da za su ba da haƙƙin da Allah ya ɗora musu na zakka da taimakon gajiyayye, taimakon maƙwabta, taimakon ƴan uwa da Allah ya kami, wallahi babu talauci. Babu shi. Babu sanda za ka samu wani talaka na kukan yunwa, wace akwai haƙƙi ne ga wani mawadacin da ke ba da abin Allah ɗora. Shi a ƙa'ida. Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Duk abin da kuka roƙi Allah, Allah ya ba. Sai dai iya bai a kawo ma an karki. Kuma lahira sai an baka aika ba ta zarba ba haƙƙa wal miskina wa wani sabi. Ma baka ba lahira ka je ai mana. Amma dai an baka a kawo ma. Yes, an gane ko? To, haka su ce an ashidda alal kufar kun ji matsayin su. Ba suna tsata maka hidin zalunci ba ne. Ruhama bainahum, suna jin kai da tausayi tsakanin su sabon manzon Allah da yaran gidan ne. Tarahum ruk'an sujadan, kana ganin suna ruku'i, suna sujuda, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fadlan Allah da yadda Allah. Simahum fi wujuhihim min asar sujud. Alamar guraben sujuda za ka gani ga huskokinsu. Guraben sujuda da Allah ya ambata nan, malamai sun yi maganganu sama da 13. Amma muttafaqun akan magana ingantacca cewa gurbin sujuda ga mumini shine hasken huskar mumini, alamar shi musulmi ne, wani abu ne da Allah ka sawa. Bai da alaƙa da kanta sallah da aka yi da shi. In Allah ya sa an same ta ko a same ta ba matsala ba ne. An gane fatan mutane tana da bambanci. Wani saboda fata ta yanayinta, spirit da ke za a ga wani alama. Wani kuma yanayin fata ta yi ba ganin alama. Rashin ganin alamar ba shi ne ya bai da asar sujudi ba. Ganin alamar ba shi a asar sujudi ba. Abin asar sujudi wani abu ne Allah ka sa ga wasu mumini. Da gani ne ka yanka magana wani musulmi. Wani duk kun bai sallah kuma za ka ga alama wani abu ce a ganin sallah. Wani haske Allah ya sami shi. Wani baiwa ce, alamat wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Inna fi zalika al-ayati lil mutawassimin. Wasu masu ganin alamomi, masu lura da abubuwa wanda kai ba gansu su gansu, wasu ne Allah ya zaba cikin mutane. Simahum fi wujuhihim min athar sujud. Ba sai an ga inda kanta sallah ta tsaya ba, a'a. Kai ba ga musulmi da sallah ba kan shi. Ya kai kiran sallah biyu kai. Ya ko haɗu na wani ko kira wani. Wa kira? Allah ya kira ko an samu mutum. To alamar da ko haɗu nan kowa ya ga kowa mu'mini. Ya zo mi an ga zo yi sujud. Shikenan. Da haka ba za a yi ka yi min ka yi awa 24 da mutum kuna tafiya shi ba ga addini ne ba. Ta ta kama ka san shi bai san ka ba. Mota ta dawo ko jirgi ko wani abin hawa ko ta ƙasa cikin ayari. Kayan gobe kowa ya san kowa. Don da ganin lokaci ya yi ko to haɗe da koko jam'u taqdim da ko jam'u ta'khir. Shi yanzu mu haɗa azhar ga asar ga ko mu bari sai can ƙarshe masa sauka wajen ƙarfe 4 rabi ko wajen 4 uku na abu ma al'asar da za. Sai ci wannan ta kuce sai kuma ce kun ka haɗe. To ka san da kai da kun ka haɗe ko haɗe. Eh? Shi da gani an mai da wani ka haɗa. Ba san mana ku bari. Kaga shi a hikima. Ba ga juna ba. Ni asar su. Sallar farilla an wajabta mu zo mu yi jam'i don mu san juna. Kuma jam'in na wakilci ne. Idan gidajen mu sun kai 100 a unguwa mun kai masallaci guda. In mun kai ɗo magidanta mutum da sallah masallacin nan. Mu 100 ko ba ita ko. To ko wannan da mata biyu, wani ɗaya, wani huɗu, wani uku. Cikin gida akwai ɗa biyar, ɗa shidda, ɗa bakwai, ɗa uku, ɗa biyu, ɗa ɗaya, wani har ɗa 20 ko 19. Zuwan da mun kai mun kai sallah mu ɗari. Kowanne ya wakilci na cikin musulmi. Ba sai an ambata ba, ba sai an gani ba, a yadda mata ne musulmi. Ba sai an gani ba, a yadda ɗaya musulmi ne. Don haka zo a jabi wani wakilci ne. Kowanne da zata ne na family ne. Don haka in kana musulmi da ka haɗin ɗa ba sai an zama kai masha musulmi ne. Na musulmi ne kai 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 shi. Wannan yana cikin abin da zai gwada maka cewa haɗuwa a yi jami'i shi ka tabbatar da musulunci. Don haka asar sujud kun ji hanyoyin shi. Akwai wani Allah zai sa a gan shi nan shi ne, wani kuma fuska ta ɗaya ga cewa ka a nuna musulunci akwai alama addini kuma ba Allah. Ko bai da alaƙa da kai fari ne ko kai baƙi ne. Wani za a gan shi fari na banza can banza ba a sallah kuma ga ba a nuna wallahi. Wani kuma baka wata ne kuma ga a nuna ga cewa alama hasken imani gare wani da Allah. Kowa ka gana Allah cikin dare shi ko sai Allah haska shi sai.
Gane ko? Allah shi. Za mu kwana bakin ɗinka har da insha Allah sai zuwa. An muka da Allah ya shi ko ya hankali. Kuma Allah ya yi.